بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, masoya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, muna fama a wa'annan shekaru da Allah ya kawo mu ciki a wannan zamani da yawan rarrabuwan kawuna da wato kasancewan kowa alƙiblarsa ta yi daban-daban. Wato maimakon sunan ka musulmi, sunan wannan musulmi, ya kasance wujiharsu ɗaya, tunaninsu ɗaya, alƙiblarsu ɗaya, fahimtarsu iri ɗaya, ko kuma aƙalla akwai wani abun da wato zai tafiyar da su a tafarki ɗaya, to sai ake ta samun bambance-bambancen da suka kai ga har ma ana raba masallatai, ba a cin yankan juna, har ta kai ga ana kafirtar da juna, har ta kai ga uwa uba ana halatta jinin juna, ana kashe-kashe. To, matsalolin dalilan suna da yawa, amma mafita daga wannan al'amari shine duk wato a yaƙi dalilan da suka kawo wannan abu. Ɗaya dalili babba wanda idan yau da za mu yi riƙo da shi, za mu warware da yawa daga cikin matsalolin da muke ciki, wanda muka samu kanmu a ciki, shine koyi da mazhaba. Mutum ya samu mazhaba guda ɗaya, ko ta Malikiya, ko ta Shafi'iya, ko ta Hambaliya, ko ta Abu Hanifa, ya riƙe, ya yi koyi da ita, ya bi ta sau da ƙafa. To in muka yi haka, kowa ya yi haka, to gaskiya da yawa daga cikin matsalolinmu da muke ciki za su warware ma kansu da kansu. Balle ma wato idan aka bi wannan abu sau da ƙafa, balle sauran fitintunu wanda ba su da tushe, ba su da asali. Abin da ya sa kuwa shi wato Allah Maɗaukakin Sarki tun da farko ya ce, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." To da wannan Allah ya kasa mutane kashi biyu: Ahlul zikri da ahlus su'ali. Ahlul zikri su ne masana, ahlus su'ali su ne ma'abota tambaya. In kai masani ne, to kai ba ka da mazhaba, ka cika, ka tumbatsa, kana da ilimin luga, kana da fiƙihu, kana da wato usulu, kana da duk abin da ya kamata ka samu kana da shi, kuma malaman zamaninka sun shaide ka. To kai wannan haramun ne ka bi wani, ko ka yi koyi da wani, ko ka yi taƙlidin wani, ya haramta a gare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya baka lasi, ya ce idan mutum ya yi ijtihadi fa asaba falahu ajrani, in ya samu daidai to yana da lada biyu, in kuma ya yi kuskure fa akhta falahu ajrun wahid, in kuma ya kuskure yana da lada guda ɗaya. To saboda haka ijtihadin ka lada ne, in ka samu lada biyu, in baka samu ba lada ɗaya. To saboda haka bai halatta ka bi kowa ba. Abinda Allah zai tambaye ka Shine abun da ijtihadinka ya kai ka zuwa gare shi. Ka ijtihadi, amma da sharaɗi ka yi ijtihadi. Ijtihadi a wajen malamai shine bazlul wus'i, ka yi ƙoƙari, ka yi iya abin da za ka iya na ƙoƙari wajen neman sanin hukuncin Allah. Ka yi amfani da duk ilimin da Allah ya baka wajen gano me Allah yake nufi. In ka yi wannan, to shi kenan. In ka samu daidai ma, kana da lada biyu. In ka yi kuskure ma, kana da lada ɗaya, kai nauyi ya sauka a kanka. To wanda bai da ilimi, bai da ala, bai da lugga, bai da usulu, bai da abubuwan da ake buƙata ga mai ijtihadi, shi kuma aka ce ya yi tambaya. Fas'alu ahla dhikri, kai kuma ka tambayi ma'abuta sani. In ka tambaye su, shi kenan, tsakaninka da Allah lafiya lafiya. Ran gobe kiyama in Allah ya kama ka, a'a, me yasa kai koyi da wane? A'a Allah, hujjata shine ka ce in tambayi ma'abota sani, ni kuma a iya wato fahimta na da gwargwadon ijtihadin da na yi wajen gano wanda yake da sani, na aminta da sanin shi, shi yasa na bi shi. To kaga ka samu hujja a gaban Ubangiji wanda za ta tsallakar da kai. To saboda haka shi ma ma'abocin tambaya akwai ijtihadin da zai yi. Ijtihadin da zai yi shine wajen gano malamin da zai tambaya. Ya gano cewa yana da ilimi da shaidan malamai 'yan uwan shi, ya ga cewa duk malamai suna girmama shi. In yayi magana a cikin malamai ana sauraron shi gwargwado. To wannan shi kenan a gurin shi, shi malami ne, tunda shi bai sani ba, bai da ala, bai da sikelin da zai ɗora malami a kai ya ce masani ne. Sannan tsoron Allahn shi da kula da addinin shi, wannan shine shahada ta biyu. To in mutum ya yi haka, ya kuɓuta. To ana wato wannan shine yanzu abun da aka bari fa. Wanda bai kai matsayin ijtihadi ba sai ya ce shi fahimtarsa zai bi. To fahimtar ka, kai da baka da ilimin wanda zai ijtihadi, ya za fahimtar ka za ta dace? Ya ka tabbatar cewa fahimtar ka daidai take? Ai, ba zai yiwu ba. Wannan fa wajen bin mutum ɗaya. Ni abin da nake faɗa ba wai bin mutum ɗaya ba, a'a, bin mazhaba. Mazhaban aka ce mazhaban Malik ɗin nan fa, ba wai ra'ayin Imam Malik ba ne, ba fahimta Imam Malik ba. In aka ce mazhaban Imam Malik ɗin nan, wato irin fahimtar da Imamuna Malik ya yi wa nassi na Alƙur'ani da na hadisi, ya yi amfani da shi wajen ƙiyasi da ijma'i da amalu ahlil Madina da wato sauran ababe da ya tattara ya fahimta, kuma malamai na zamanin shi, har malaman shi ma suka aminta da shi, suka miƙa mishi wuya. Almajiran shi suka zo suka yi ijtihadi, suka yi ijtihadi, suka ga kai, Malik ya gama aiki, su ma suka miƙa wuya suka ce ba amfanin mu sake wani sabon gini, bari mu ƙarasa wannan ginin da Malik ya fara. Su ma suka kawo tasu gudunmawa, almajiransu su ma suka tsaya suka hidimta wa wannan mazhaba, suka kawo tasu gudunmawa, su ma almajiransu suka zo du a zamummuna tun wajen shekara 1000, duk wani malami da ya zo ya cika, ya tumbatsa, ya karanci mazhaban Malikiyan tun daga farko har ƙarshe, wanda a zamanin shi ya kai in ya fito ya ce shi mujtahidi ne, da za a bi shi a bar Malik ɗin ma. Sai ya zo ya ce kai, shi ƙarshenta yana ga Malik zai bi. Ya zo ya bi Malik, sai abunda ba za a rasa ba wanda ijtihadinsa da yake ya kai ijtihadin, ya duba ya ga cewa eh, a nan kam gaskiya a iya fahimtarsa yana ga gaskiya akwai gyara. To ya faɗi ra'ayin shi akan usul da ƙa'idojin da Malik ya gittaya. To sai wannan kuma wajibin shi ne tunda ya kai matsayin mujtahidi. To sai ya faɗi wa'annan kawai, amma sauran mazhaban sai ya bar shi a gine a tsare, saboda a tafi kai a haɗe. Don mutane malaman nan suna so su ma a ce su wane ne, amma tsoron Allahnsu ya danne su, suka ga cewa ba amfanin su kawo wa al'ummar musulmi rarrabuwa. Mutum irin Ibnul Qasim a zamanin shi, Da ya zo ya yi fatali da mazhaban Malik, ya ce zai gina nashi mazhaba, da za a bi shi, ba abin da zai hana a bi shi. Mutum irin Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani a zamaninsa, da ya fito ya ce shi ma wani mazhaba ya gina, ba abin da zai hana a bi shi. Amma ya duba tsoron Allah ya hana shi, ya ce kai, shi yana ga gaskiya ba wani abin da zai kawo sabo, shi ya bi Malik. Amma sai a wasu matsaloli wanda yana ga Allah ba zai masa uzuri ba, tunda ya bashi kayan ijtihadi, ya bashi idon basira, ya bashi fahimtar nassi. To saboda haka sai ya faɗi ijtihadinsa, amma a saura sai ya riƙa cewa shi Maliki ne. Misali, mutum kamar Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiyyah nake nufi, ya gama zamaninsa shekara wajen 60 yana koyarwa gaba ɗaya. A wannan shekarun gaba ɗaya, ƙarshenta bai wallafa littafi ɗaya na fiƙihu ya ce ga mazhaba na ba. Littattafai biyu da ya wallafa na fiƙihu ma sharhan littattafan mazhaban Hambaliya ne. Kuma in ya zo magana zai ce wa ƙala ashabuna, yana nufin Hambaliya. Wa ƙala ashabuna haka yake faɗa in ya zo magana akan Hambaliya. Ya rayu ya mutu akan shi Bahambale ne, saboda ya ga cewa wannan gini ba amfanin a zo a sake rusa shi, a faro wani foundation, a sake wani sabon gini. In aka yi haka ana kawo al'umma wargajewa, ana kawo al'umma rarrabuwa. To shi yasa ya haƙura, duk da cewa shi ya kai wani mataki na ijtihadi wanda wani lokaci yana fita daga mazhabobi guda huɗun ma, ya zaɓi wani abu daban wanda ba mazhaba huɗun nan ba. Yana ga ya kai wannan matsayi ɗin, amma duk da haka bai yadda ya fito da nashi mazhaba wanda zai ce shi na Ibn Taymiyyah. Ya rayu har ya rasu yana akan mazhabansa na Hambaliya. Haka za waɗanda suka biyo baya, irin wato manya-manyan mazhaban Shafi'iya, mutum kamar Ibnu Hajar al-Asqalani, wanda Allah ya tara mishi wato fiƙihu, ya tara mishi hadisi, ana kiran shi Amirul Muminina fil hadis, amma bai taɓa mazhaban Shafi'iya ba. Amma ya faffaɗi inda yake ga kaman dai a nan shi a iya fahimtarsa ga yanda abun yake. To wannan ana kiransu wujuh a mazhaba na Shafi'i ɗin. Mutum kamar Imamun Nawawi, bawan Allah, waliyin Allah, masani, wato wanda duk duniya ta yarda da sanin shi, shi ma ya gama rayuwarsa yana a Bashafi'ansa, shi da Ibnu Hajar al-Asqalani. Imamul Ghazali, wanda duniya gaba ɗaya ta miƙa mishi wuya gaba ɗaya, har ya gama zamanin shi yana nan akan shi Shafi'i ne. Su Juwaini da sauransu duka, su na ƙarshe-ƙarshe nan, wato Alhafiz Jalaluddin As-Suyuti, wanda mutane ma suna tambayan shi, ka faɗi ijtihadat naka mana, ka faɗi kaza. Kuma akwai inda a fatawa nashi ya faɗi wasu abubuwa, ya faɗi irin nashi ijtihadi da irin nashi fahimta, amma bai yadda ko da wasa ya ce shi yana da wani mazhaba daban banda mazhaba na Imamu Shafi'i ba. To wannan shi ya kiyaye al'umma, saboda da farko da ijtihadi ya zo, ai an samu mujtahidai da yawa. Ana cewa mujtahidai da farin farko sun kai 500 mujtahidai, su Auza'i, su Lais, su Ibnu Sa'ad, su waye, su duk wa'annan mujtahidai ne. Amma tafiya ta yi tafiya, ana tafiya, ana tafiya, wa'annan mazhabobi suna dishewa, suna faɗuwa, suna mutuwa a hanya, haka, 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 sai wa'annan guda huɗu rak su suka rage. Wannan guda huɗu ɗin ba wai wato sun rage a matsayinsu na mazhabobi guda huɗu ba. Sauran mazhabobin da suka mutu ɗin ma za ka samu duk ƙaulinsu yana cikin wannan mazhabobi guda huɗu. In ka bibiya za ka samu a wujuh da bambance-bambance na cikin mazhaba, za ka samu duk wannan abun sun naƙalto shi, sun rawaito shi, kuma wasu sun ɗauke shi a matsayin ra'ayi a cikin mazhaba, kuma sun yi aiki da shi. To, saboda haka sai al'umma ta tafi tare, ba a samu rarrabuwa ba, wato ko an samu saɓanin ra'ayi, amma akwai girmama juna, akwai fahimtar juna, ba kafirta juna, ba bid'antar da juna. Sai nan da nan ɗan abun da ba za a rasa ba irin na halayyar ɗan adam, wannan an samu lokaci zuwa lokaci, amma zuwa wani lokaci za ka samu wani mujaddidi, wani fadili, wani babban mutum zai zo ya ɗan tsawata, shi kenan a rage wannan abun, ko kuma a zo a daina shi, a zo a haɗu a dunƙule ana tafiya tare, amma duka sun yarda cewa za a yi sallah bayan al-mukhalifu fil furu', za a yi sallah bayan juna.
Kuma tsakanin juna ba kafirtarwa, tsakanin juna ba bid'antarwa, ba fasikantarwa. Wa'annan aqwal duka kowanne ka bi, wato kana da hujja a gaban Ubangiji, kai mai bi, kai mai tambaya, kai wanda baka kai matsayin ijtihadi ba, duk wanda ka ƙallada daidai ne, kuma kana da hujja a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. To ashe in aka ce mazhaba, wato wata fahimta ce ta miliyoyin malamai a cikin dubban shekaru, wanda suka rubuta ɗaruruwa bal dubban littattafai, su ne suka taru suka gina mazhaban nan. Saboda haka mazhaba fahimta ne na al'umma guda a cikin shekara wajen 1000 da wani abu. Wannan malami ya zo ya gama gwanintarsa ya gina, wannan ya zo ya ƙara a kai, wannan ya zo ya kwaskwarima, wannan ya zo ya shafe, wannan ya zo ya fenti, wannan ya zo ya yi abun nan. Haka kowace mazhaban nan cikin mazhabobi guda huɗu da haka suka ginu. Wai ka ɗauka cewa mazhaban Hanafiya ra'ayin Abu Hanifa ne, to lallai sai wanda bai yi karatu ba zai ɗauki haka. Wanda bai kutsa cikin mazhabobin nan ya ga me suke faɗa kuma ta yaya suke kaiwa zuwa ga ijtihadinsu. Amma duk wanda ya yi haƙuri ya karanta ko da mazhaba guda ɗaya ne ya ƙure shi, to wallahi zai jinjina wa wa'annan mutane, kuma zai saukar da kanshi a cikin kunya da ƙasƙanci da tawazu. Saboda haka ɗaya daga cikin hanyoyin da za su kuɓutar da mu daga wannan rikita-rikita da muke ciki, da wannan hayaniya da muke ciki, shine wato mabiya su tsaya inda Allah ya ajiye su, su riƙa tambayan malamai. Su kuma malamai, kowane malami ya san na gaba da shi, ya bai wa ɗan uwan shi malami wanda ya fi shi haƙƙi. Kuma waɗannan mazhabobi a dawo a girmama su. Maimakon wai wasu suna ga cewa wannan mazhabobi sun raba kan mutane, har ma wasu na cewa farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum, sun rarraba addini sun mai da shi Shi'a. To yanzu da muka bar mazhabobi muka fara yaƙi da su, ya ka gani? Yanzu ijtihadodin da suke a ƙasa, in kana bibiya a social media kana jin ra'ayyuka daban-daban daban. Yanzu mazhaba nawa muke da shi? Fahimta nawa muke da ita da muka bar mazhabobi guda huɗu? Saboda haka in aka share wa'annan duka aka dawo akan huɗun nan, ai kaga kai ya haɗu. Aƙalla an samu wato matafiya ko kuma mashaya guda huɗu wanda za a yi gini a kanta, rikici zai ragu, kuma kowa wato zai girmama kowa, kuma kowa zai natsu, kuma mutum ba zai riƙa magana akan addini haka ya ɗauko Ƙur'ani, ya ɗauko hadisi ya ce zai fasara ba. Abin da duk yake kawo wannan rashin karanta fasarurrukan malamai da suka faɗa a baya ne. Da mutum kawai zai bi tafsiran nan da aka yi a baya, ya ga irin maganganun da malamai suka faɗa, wallahi zai ji kunya in an tambaye shi akan addini ya ce shi ma zai ba da fatawa. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, wannan al'amarin addini ba al'amari ne na burgewa ba, ba al'amari ne na cin kasuwa ba, ba al'amari ne na ka tozartar da ɗan uwanka malami, wai ka tike shi ko ka tsinka shi a gaban mutane ko ka zubar masa da mutunci saboda kai ka ɗaukaka a ce ba wanda ya kai ka ilimi ba. Ran da ilimi ya zama haka, to ai ba ilimi. Kuma ran da haka ya zama shine ilimi, to wannan bai zama ilimi na fi sabilillahi ba. Wannan ya zama ilimi na fi sabilin nafsi. Ya zama wato nema wa kai matsayi, nema wa kai hujja, wato kafa kai da nuna kai da kuma riya. Allah ya kiyashe mu, Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya raba mu da rarrabuwa, Allah ya haɗa kanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.